Ana wata ga wata, Nafisat Abdullahi za ta bar addinin Musulunci. Ummin Mama ta zazzagi Waya America. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu fa za ku ji cewa an hangi wani rahoto da ya wallafu a shafin nan na masana'antar TikTok baki ɗaya, inda aka hango fa Kannywood Media sun wallafa tun bayan da Nafisat Abdullahi ta wallafa wani rubutu a shafinta na X, inda ta ce fa ita idan aka ɓata mata rai to za ta iya barin addinin Musulunci. To Nafisat Abdullahi, don kutumar ubanki, in ma kin bar addinin Musulunci, shin kina tunanin mun ragu ne? To ai kawai Allah ya sauke hanya, ko kuma dai in ce Allah ya tsare hanya, domin ko fa ko da kina nan ko ba kya nan, dama babu abin da kike wa addinin Musulunci, shegiya da ƙiƙiya. To a halin yanzu fa wannan rubutu nata ya ba wa kowa haushi, inda ni ma kaina ta ba ni haushi. To amma a halin yanzu mun hango fitaccen ɗan masana'antar TikTok, wato Daddy Yuni, a halin yanzu ya fito inda ya ɗuɗɗura mata buhun ashar. Sannan za ku ga yadda Ummin Mama ta zazzagi Waya America, inda a halin yanzu fa su ma can ɓarin dara ta ci gida, domin kuwa fa a halin yanzu Ummin Mama ta fito inda ta zazzagi Yahaya Waya America. Masu sauraron mu, ga fayafayen bidiyon sai ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Idan kin fasa barin Musulunci, ubanki ya daki hancin uwarki. Daman tun can wanda bai san ki ba ne zai miki kallon wata mace ba mai addini mai kamala. Babu abin da yasa kika shiga zuciyar al'umma sai dalilin role da daraktoci suke baki a fim ɗin Hausa fim na tausayi, na kamala, na mutunci. Wannan yasa duniya suka samu yadda a gare ki da kuma ɗauka a zukatansa a matsayin ke mutumiyar kirki ce. Inda ko me mutumiyar kirki ce ta ƙwarai, kin san addinin Musulunci, kin yi karatu yadda ya kamata, babu yadda za a yi ki zo ki yi magana da zai yi against maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai yi against maganar Allah maɗaukakin sarki. Yau an ƙalubalance ki akan magana da kika yi. Kin ce in ba a daina zagin ki ba za ki bar addinin Musulunci. To wa kike neman yardarsa? Me kika ƙari Musulunci da shi? Kuma in kika tafi, me za ki ragi Musulunci da shi? Wallahi tallahi, Musulunci addinin Allah ne. Kaso kar kaso, Allah ke kare addininsa. Yau ƙasar Amerika, ƙasar da ake gani tana yaƙar Musulunci, bai hana aka yi gwamna musulmi ba, bai hana a cikin 'yan majalisu akwai musulmai ba. Ƙasar Ingila, kwanan nan da na samu wani news, sunan da ki na yara da ake haifa, sunan Muhammad shine sunan da ya fi kowanne suna a ƙasar Ingila gaba ɗaya da ake sa wa yara ko ahalin da ke wannan ƙasar. Tabbacin ki gane Musulunci irin gudun da yake, inda Yahudawan suke, inda Nasaran suke, inda kafiran suke, a nan wannan yankin addinin Musulunci yana gudu. Kina nan kina barbaran Turawa, kina tunanin cewa abin da suke yi yana burge ki, bari ki juya ki zama gare su. Ba ki da zama da mala'ikan ɗaukar rai. Ba inda kuka zauna balle ku yi shawara, za ka jinkirta mini, akwai lokaci kaza da zan zo in tuba in koma ga Allah, sannan ka ɗauki raina. Babu wannan jinkirin, babu wannan shawarar, babu wannan zaunawan tsakaninki da mala'ikan ɗaukar rai. Saboda haka da ki zauna da kar ki zauna ya rage naki. So kike mu lallabe ki mu ce ki zauna a Musulunci? Wallahi ba za mu lallabe ki ba. Kuma wanda zai lallabe ki ma mamaki zai bamu, domin zuciyanki kankararre ne, zuciyanki busasshe ne. Kina daga cikin mutane waɗanda ba su iya magana ba. Kina daga cikin mutane wanda kika zaɓi ki wa Yahudawa aiki, a cire ma a ce ki wa Yahudawa aiki. Kina ɗaya daga cikin mutane waɗanda ba su da ilimin addini, don da kina da ilimin addini ba za ki riƙa tambilin da kike yi akan social media ba.
Kutuma durin uwa, tsinin gindin uwar babar wai America. Kana ji na? Tsinin gindin uwar waɗanda suke cewa na je wajen wai America. Na je wajen Oga wai na je ni. Tsinin gindin uwar waɗanda suke cewa na je wajen wai America. Kutuma durin uwar babar ku, ku ba ku da aikin yi sai sawa mutane idanu.
Ko fa Hausawan mu fa, na fa fahimce ku fa, babu komai a cikin ku banda hasada. Ku je ku yi uzurin gaban ku, ku je ku yi abin gaban ku, ba za ku je ku yi ba. Sai dai ku dinga sa mutane idanu su abubuwan da suke a social media. To kutuma durin uwar babar wa'inda suka ce, wa'inda suke ce mun wai ummun mama ba me sai Allah, ummun mama da mutuncin ki da komai, kin je gun wai America, tsinin gindin uwar babar ku da mutunci na bi shi ba wando daga nan har Lagos har ta fara a gege, tsinin gindin uwar babar ku. Shi musulmi ne, yana yin sallah. Wai America ba wai irin mutanen da kuka sani, shi dai yana abubuwa tun da aka dake shi a gidan nan nasu da ya falle shi, kuma abin da ya mai ciwo a ransa, abin da ya mai ciwo a ransa. Wai America nan ba ku sani ba, abokina ne. Ba zan ce ku fa kar ku fasa zagin sa ba, kuma ba zan ce ku yabe shi ba. Duk abin da kaga dama kai, abin da kai wa dan wani za a yi wani haka. Wai America mutum ne na kirki, tun da aka dake shi a gidan nan nasu shine da fantsama da shiga duniya. Amma wallahi wai mutumin kirki ne. Ai in za ka yi wa mutum wa'azi ko kuma za ka killace mutum ko za ka mai wani abu, ka ba shi jari ka ce ya daina abu kaza, amma don gutsun uwarku ba kuɗi za ku ba mutum ba, ba jari za ku ba mutum ba, sai ku ce fasa abin da yake yi. Ku aka san 'ya'yan kuma me suke ta ƙarƙashin ƙasa, ko kuma ku aka san me kuke ta ƙarƙashin ƙasa. Ni fa rayuwana nake, babu ruwana da rayuwan kowa, rayuwana nake. In ka ga dama ni dai don gutsun uwar babarka, idan lokacin mutuwa na yayi baka isa ka dakatar ba, haka idan lokacin rayuwa na yayi baka isa ka tsere min da numfashi ba, saboda kai ma nema kake a wajen Allah, ni ma nema nake a wajen Allah. Kana kashi kana fitsari, ina kashi ina fitsari, don gutsun uwarka idanun bai yi kwarjinin da har za ka gaya min magana ban fasa gaya maka ba, sai dai ka kashe ni. Tabbas sai dai ka kashe ni, dan idan ka watso min idanu ka buɗe fararen haƙware ka min magana 30 da haƙware na 30 ka gani, baka isa ka buɗe min idanu ba don gutsun uwarka. An je gun waiwai din, an je gunsa ga ɗan durin on, kuma gobe ma zan ƙara komawa wajen waiwai. Abin da aka ga dama za a yi. Baka da wuta baka da aljanna, kana nema a gun Allah, ina nema a gun Allah. Duk abin da ka ga dama ka yi min, Allah bai bacci, yana ganin ka. Ku ga mutane can ana kakkashewa, ana kidnapping a jejin Zamfara, jejin Sokoto, ina ne? Ku je mana a je can ku yi aikin ku mana a can. Idan kana tunanin kai jan wuya ne a cikin gari, kai ka gagari al'umma, ka gagari mutane, ka tafi can jejin Sambisa ko jejin Zamfara, ka je ka yi aiki a can. Nan ne aiki za ka yi tukuru, inda in ka je ka kaso so wa'inda suke kashe mana yan uwanmu musulmi, nan ne za mu tabbatar da cewa eh, ka cika kai jan wuya ne, a tsara maka. Amma ba a cikin gari ka zo ka addaba mutane kaza kaza kaza, kai a dole ana sara maka wai ka zama jan wuya. Ga jan wuyoyi can a jeji. Ai mazaje suna jeji, wallahi ba sa cikin gari. Mazaje suna jeji. Na faɗa ba me sai Allah ne, na faɗa, na riga na faɗa ba me sai Allah. Duk duniyan nan ban ga ɗan durun wadda a kaf duniyan nan da ya isa in ji tsoron sa ba, wallahi babu shi, babu wani mai yi bayan Allah. Ban ga ɗan gutsun uwar da ya isa in ji tsoron sa ba. Wai akwai mutanen da suke samu na suke cewa ummun mama kaza kaza, ummu ma wai kin je wai a gun America. Gutsun uwar ku na ji. Jikinku ne ko na in ma wani abu ya da ni, jikinku ne ko nawa. Wai America abokina ne. Lokacin da aka yi bidiyon da ma budurwarsa ta muna tare da budurwarsa tana gefe. Budurwarsa tana tare, muna tare, mu kusan mu nawa ne aka yi bidiyon. Na je Kaduna ne na kira wai America. In so kuke ku ji gulmar dan babbar bura uba ku bar ku ji a gaya muku abin da ya faru. Da zuwa wajen wai America. Mun je Kaduna ne za mu yi birthday, sai na ce wai bari in kira waya sako mu gaisa. Na kira shi a waya, ya ce ummi kina ina? Na ce ga inda nake. In ce dan Allah ka zo mu gaisa. Shine har muka yi wannan bidiyon. Kuma lokacin ma saurayina yana tsaye yana kallo na, ita ma budurwarsa tana tsaye tana kallo. A lokacin har ina za mu shiga.
Barkanmu da dawowa masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun. Amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ga da yadda a halin yanzu Daddy Yuni ya fusata tun bayan da aka wallafa wani rubutu inda Nafisat Abdullahi take ikirarin za ta bar addinin Musulunci. Inda a halin yanzu fa wannan abu da Nafisat Abdullahi take yi ya saɓa wa addinin Musulunci. To a halin yanzu fa ta riga da ta ce ita za ta bar wannan addini na Musulunci. Sannan kun ga yadda Ummin Mama ta zazzagi Y America, inda a halin yanzu fa wannan rikici nasu sai su. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Kar ku manta kuna tare da wannan tasha tamu mai albarka ta labarin TikTok. Ku ci gaba da bibiyar mu, za mu dinga kawo muku labaru da zafi-zafin su. Mun gode.